Assalamu alaikum warahmatullah. Al'ummar wannan gida ma'abota ilimin ramli, barkanmu da wuni, barkanmu da wannan lokaci. To insha Allahu wannan application ɗin da nake so na muku bayani a kai, kwanakin baya na yi shi, to amma yanzu na ga akwai baƙi da yawa waɗanda ba su san shi ba, to shi yasa zan sake muku bayani a kan shi. To mutane da yawa dai sun ka karɓa, to akwai waɗanda kuma suke baƙi waɗanda ba su karɓa ba. To gaskiya a matsayinka dai na ɗalibin ramli, mallakar wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci a wajenka ƙwarai. Sannan in dai kana WhatsApp, to kawai ta WhatsApp muke tura shi. Eh, to duk wanda yake buƙata, insha Allahu zan nuna mana ya ake aiki da shi. Insha Allahu sai ya mana magana, sai ya biya mu tura masa. Saboda rage aiki. Kaga yanzu misali nan gurin za mu ce, kaga nan an ce ka saka suna, mu taƙaita misali mu sa Ali. Nan gurin aka ce namiji ne ko mace, kaga mu sa namiji. Nan wajen aka ce akan aure ne za ka zuba ƙasar, kana iya cewa a'a. Nan ma aka ce akan kasuwanci ne ko aiki, shi ma ka ce a'a. Amma ku sani duk wanda ya mallaki application ɗin, wayannan gurin dole sai ya ciccika su. Eh, ga shi nan ko zuriya ko neman aure, ga shi nan gurin sai ka zo ka taɓa yi rijista. Idan muka taɓa, kaga inda zai kawo mu nan, zai kawo mu wannan waje guda biyu. Ga maudu'i, ga tambaya. Wato bari mu shiga maudu'i. Shi nan tambaya za ka rubuta akan abin da za ka yi bincike ne. Shi kuma maudu'i zai baka zaɓuka inda za ka wannan za ka yi. Kaga na farko aure da soyayya, na biyu ciki da haihuwa, ga al'amuran yau da kullum, ga mulki, ga rashin lafiya, shari'a, lamarin sata, tafiye-tafiye, aikin gwamnati, kasuwanci, ga na gasa wato wasanni kamar za ka buga galibu wal magalub ka gane waye zai yi nasara a tsakanin mutum biyu kenan. To misali mu zuba akan aure da soyayya, mu sa na farko mun taɓa. Wayannan su ma zaɓuka ne domin gano aurenta da wanda take so akwai alkhairi ko babu. Nan kuma domin gano yiwuwar auren, nan kuma domin gano sirrin abin da ke zuciyar masoyinta akan soyayyarsu. Nan domin gano sirrin abin da ke zuciyar masoyi. Ga dai shi nan domin gano ra'ayin iyaye, wato duka komai da komai akan aure, wato za ka iya fahimta akan wannan bincike kenan. Duk wani abin da ya danganci ga shi za ka sa suna. Wato misali in muka taɓa sunan masoyi, misali mu ce Ali, Aliyu Hafsa. To kaga misali in gano auren zai yi ko ba zai yi ba muke, sai mu taɓa gurin. To kaga anan ya nuna mana cewa mu fitar da taurarin da kanmu nan ƙasa kenan, ko nan kuma ko na'ura ce za ta fitar mana. Kaga nan in ka taɓa kawai na'urar za ta watso ma, wato application na. Amma in son samu ne ka ringa shiga na ƙasan nan, wato ka ringa zanawa da kanka. To mu bari mu shiga na saman saboda sauƙi, saboda kar bidiyon ya tsayi. Kaga ta zuba ƙasa, wato a ƙasa gashi har ta fahimci cewa wannan ƙasa mai gaskiya ce. Sannan ga ƙasa ta watso, wato gashi ya bayyana cewa auren tsakaninsu dama-dama ne, wato muntajizin aure ne. To abin da ya kamata mu mai da hankali a kai, wato duk tauraron da ka taɓa zai kawo maka bayani akan shi wanda ya saka ka zuba ƙasar. Wato kaga iskafi a gidan ɗaya, Ali na tunani akan wani alƙawari ko tunani akan batun aure, ka gani? Wato inkis a gidan biyu, Ali zai samu kuɗi masu yawa amma mutatu ne saboda amma to ga dai wannan ɗin bokon nasu da suka mutatu ne saboda da sun samu zai kai, wato kuɗin dai ba su da albarka kenan. Nasarar Karija a gidan uku, wato wani ɗan uwan Ali na jiki ko na harkoki zai tafiya ba da jimawa ba. To kowane tauraro ka taɓa a nan zai baka bayani. Kausaji a gidan takwas, wato Ali zai halarci sallan jana'iza kuma yana da wani damuwa a zuciyarsa. To kowane tauraro in ka taɓa a nan zai baka labari, kowanne kowanne. To Allah ya ba mu sa'a. Wannan dai shine application ɗin zai sauƙaƙa maka musamman wajen sanin iza nazala. Ko da wannan karatun kake kwafewa, to insha Allahu nan gaba za ka haɗa cikakken karatu a wajenka.
Assalamu alaikum warahmatullah.